Da jam'iyyar APC ta ƙi amincewa ta ba wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf takarar kai tsaye a 2027, wato automatic ticket. Jama'a sun shiga muhawara tare da bayyana ra'ayoyinsu bayan da jam'iyyar APC a iya cewa ta barbaɗa wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ƙasa a ido, inda ta hana shi takarar kai tsaye a zaɓe mai zuwa, a daidai lokacin da gwamnan ya ƙwalla Faransa na komawa jam'iyyar. A wani rahoto da jaridar Politics Digest ta bayyana cewar duk da makonnin tattaunawa a baya-bayan nan, manyan shugabannin APC a matakin jihar Kano da na ƙasa sun ƙi amincewa da buƙatar gwamna Abba Kabir Yusuf na garantin samun tikitin takara a zaɓen gwamna a 2027. Majiyoyi da ke kusa da tattaunawar sun shaidawa Politics Digest cewa sharuɗan da ya bayar na sauya sheƙa sun haɗa da tabbacin tikitin takara, wato automatic ticket, a zaɓe mai zuwa, haƙƙin zaɓar minista domin wakiltar jihar Kano a majalisar zartarwa ta tarayya, da kuma ikon maye gurbin waɗanda aka naɗa a yanzu a Kano da masu biyayya gare shi. Duk da haka, shugabannin APC sun ci gaba da cewa babu wata tattaunawa da baya-bayan nan da za ta maye gurbin tsarin zaɓen fidda gwani, wato primary election. Wani babban jigo a jam'iyyar APC a arewa maso yamma, wanda ya yi magana da waccan jarida inda ya nemi a sakaye sunansa, ya bayyana cewa jam'iyyar ba za ta yi watsi da ka'idojinta domin buƙatar gwamna Abba Kabir Yusuf ba. Wannan takaddama dai ita ce babban labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta a wannan rana, inda aka shiga tafka muhawara a ciki da wajen jihar Kano. Wasu na ganin idan har gwamnan ya shiga APC, to babu shakka zai iya rabauta da kujerar zaɓe, yayin da wasu ke ganin da zarar ya shiga, to fa sai yadda aka yi da shi, wataƙila ma ya rasa takara idan aka zo zaɓen fidda gwani. A jihar Kano dai akwai manyan 'yan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar ta APC, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Maliya, wanda ake ganin idan har yana cikin APC, to zai wuya idan gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma ya samu takarar kai tsaye, har sai an yi zaɓen fidda gwani an fitar da wanda zai yi takarar gwamnan Kano a 2027. Murna ta koma ciki bayan da jam'iyyar APC ta ki amincewa ta ba wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf takarar kai tsaye a 2027, wato automatic ticket. Jama'a sun shiga muhawara tare da bayyana ra'ayoyinsu bayan da jam'iyyar APC a iya cewa ta barbaɗa wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ƙasa a ido, inda ta hana shi takarar kai tsaye a zaɓe mai zuwa, a daidai lokacin da gwamnan ya ƙwalla Faransa na komawa jam'iyyar. A wani rahoto da jaridar Politics Digest ta bayyana cewar duk da makonnin tattaunawa a baya-bayan nan, manyan shugabannin APC a matakin jihar Kano da na ƙasa sun ƙi amincewa da buƙatar gwamna Abba Kabir Yusuf na garantin samun tikitin takara a zaɓen gwamna a 2027. Majiyoyi da ke kusa da tattaunawar sun shaidawa Politics Digest cewa sharuɗan da ya bayar na sauya sheƙa sun haɗa da tabbacin tikitin takara, wato automatic ticket, a zaɓe mai zuwa, haƙƙin zaɓar minista domin wakiltar jihar Kano a majalisar zartarwa ta tarayya, da kuma ikon maye gurbin waɗanda aka naɗa a yanzu a Kano da masu biyayya gare shi. Duk da haka, shugabannin APC sun ci gaba da cewa babu wata tattaunawa da baya-bayan nan da za ta maye gurbin tsarin zaɓen fidda gwani, wato primary election. Wani babban jigo a jam'iyyar APC a arewa maso yamma, wanda ya yi magana da waccan jarida inda ya nemi a sakaye sunansa, ya bayyana cewa jam'iyyar ba za ta yi watsi da ka'idojinta domin buƙatar gwamna Abba Kabir Yusuf ba. Wannan takaddama dai ita ce babban labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta a wannan rana, inda aka shiga tafka muhawara a ciki da wajen jihar Kano. Wasu na ganin idan har gwamnan ya shiga APC, to babu shakka zai iya rabauta da kujerar zaɓe, yayin da wasu ke ganin da zarar ya shiga, to fa sai yadda aka yi da shi, wataƙila ma ya rasa takara idan aka zo zaɓen fidda gwani. A jihar Kano dai akwai manyan 'yan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar ta APC, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Maliya, wanda ake ganin idan har yana cikin APC, to zai wuya idan gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma ya samu takarar kai tsaye, har sai an yi zaɓen fidda gwani an fitar da wanda zai yi takarar gwamnan Kano a 2027.